Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda da yawa wasu suka yi ta tambaya a ƙarƙashin comments na wasu bidiyon namu akan cewa suna son a nuna musu yadda ake downloading daga Facebook zuwa kan waya. Ake downloading ɗin bidiyo, tunda shi hoto ana iya downloading ɗinsa ta koyaya. Za ka danna kan hoto ka yi saving idan ya zama na cewa na application ne. Idan kuma ba na application ba ne, in ka danna ka shiga sai ka duba biyu, in ka yi biyu akwai inda za ka yi save, za ka yi saving. To da farko idan kana son ka yi downloading ɗin bidiyo daga application na Facebook ko kuma daga Facebook wanda aka buɗe shi ta browser, ya zamana wayarka ta yi connected da internet, sai ka taho Play Store. Idan ka shiga Play Store, abinda za ka fara dubawa sai ka shiga search. Idan ka shiga search sai ka danna haka FB, ma'ana Facebook kenan. Zai fito maka da FB downloader kala-kala. In ka danna FB ya tafi searching, ga su nan da yawa, ga wannan ta wannan Facebook ne, ga video downloader, ga su nan za a gansu da yawa da yawa mabambanta FB. To misali za ka iya ƙarawa wajen search ka sa FB downloader, ga shi nan ya ƙara samu, sai ka shiga. To gaba ɗaya nan application ne wanda za ka iya downloading na bidiyo zuwa film daga Facebook zuwa kan wayarka. Domin yanzu a watan Ramadana da ake cikin yanayin annoba, da yawa malamai sun koma karatukansu suna sakawa a shafinsu na Facebook. Da haka wani ba shi da lokacin da zai kalla a take kuma baya son ya wuce masa, da haka sai ya downloading, ko kuma gudun kan sabis ya zama yana ƙaƙƙamewa, sai mutum ya amfani da downloader. Misali yanzu ga wannan, mu fara ta farko. In ka install, to idan ka install ta zauna akan wayarka, shikenan za nuna ma. To tunda yanzu ba sai mun tsaya tare da downloading ba, muna da ita downloader akan waya, za mu gwada amfani da ita. Ga ta FB video downloader, ma'ana Facebook video downloader. Idan ka shiga za ta yi searching, za ta buɗe. Ga ta nan, ga ɗin downloading ɗin abubuwan da aka yi. Nan ga Malam Umar Sani Fagge, nan ga Malam wani Malam Jafar, shi ma yana bayanin sa. Nan ga Malam Yusuf Ali, duka downloading ne na karatuttukan malamai daban-daban. Nan ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale da makamantansu. To ya zamana idan farkon amfaninka da ita ne baka taba ba, nan ga Facebook ana, sai ka shiga Facebook. Nan talla ne za su nuna mana, zan rufe shi da yan sakani. Za su nuna maka ga Facebook nan. Ni tunda na taba amfani da ita shi yasa suka nuna. Idan baka taba amfani da ita ba, ka shiga nan Facebook sai ka yi login zuwa Facebook ɗinka. Idan ka yi login zuwa Facebook ɗinka, za ta kawo ka duk za ka ga abubuwan da kake buƙata. Ga su nan. Misali, nemo inda za mu yi download ɗin wani karatun kai tsaye. In ka shiga searching, misali in shiga searching yanzu, za ka iya rubuta misali ga wani first Dr. Isa Ali Pantami. Shi ta shiga peji wanda Dr. Isa Ali Pantami yake sa tafsirinsa na wannan shekarar a ciki. Gashi tana searching, za ta buɗe mana. Network ɗin ya ɗan yi min ƙasa, shi yasa kuwa ga yana delaying haka. Amma insha Allah yanzu za ta buɗe. Yawwa, to gashi idan ka shigo pejin za ga ga home, ga about, ga videos. Sai yawwa, to gashi mun shiga videos, ga list ɗaya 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 na bidiyoyi da yawa. Da haka za mu shiga wannan na farko. Gashi zai baka zaɓi guda biyu: downloading kake son yi ko watching kake so ka kalla a take a lokaci guda. Haka idan downloading muke so, sai mu danna download. Yi haƙuri da wannan tallace-tallace, yanayin application ɗin ne. Bayan sakan ɗaya zai ɗauki insha Allah. To gashi na yi cancel ɗinsa. Bayan na danna downloading, ga list Facebook URL download. Gashi yanzu a wannan list ɗin na download. Sai dai downloader wata tana zuwa da sunan da yake can a rubuce, wani kuma da lamba, amma mafi akasari sun fi zuwa da lamba. Gashi ya fara downloading. Gashi nan 39.38 kilobyte per second. Da haka idan kai haka, idan ka gama, idan ka tafi kan gallery ɗinka, za ga wata folder an rubuta FB downloader, ko cikin file manager ɗinka za ga wata folder an rubuta FB downloader. Idan ka je nan, idan nan ya zama ya yi 100, sannan a sama ma gashi nan za a gan shi yana download.
Gashi nan, saboda rashin ƙarfin service ne da tuni mun ga ya fara reading sosai. To idan mutum ya gama, in ya duba zai gan shi a can. Shikenan, mutum duk sanda yake so zaka iya ka kalla, zaka iya ka adana, zaka iya ka tura mutane da yawa. In misali mutum ɗaya ka ya kalla, ka yi downloading ta Facebook, kaga zaka iya tura mutane da yawa, kun yi maintaining data. To wannan shine bayanin da yake a taƙaice. Ku tabbatar kun yi subscribing channel ɗinmu domin samun wasu sababbin bayanan na fasahohi na wayar hannu ko na kwamfuta da abin da ya danganci haka. Idan kuna da wata tambaya ko ƙarin bayani ko shawara, za ku yi mana comments a ƙarƙashin bidiyo daga cikin bidiyoyinmu. Mun gode.